Yanki, a kowace kwamiti, a kowanne aiki, Allah ya taimake su baki ɗaya. Masu taimaka wannan addini da ilimi da dukiya da matsayi, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da dukkan nau'i na taimako don ci gaban musulunci, Allah taimake mu baki ɗaya. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, muna cikin zamani, Allah shine zamani. La tasubbu dahra fa inna Allah huwa ad-dahru. Kar ku zagi zamani, Allah ne zamani. Zamanin Allah ne mai jujjuya shi, shi ake nufi. Saboda haka wani zamani ya zo da sanyi, wani ya zo da zafi, wani ya zo da tsanani, wani ya zo da sauƙi, Allah ne ke kawo shi. Mutane su suke canjawa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane abin da ke gare su sai sun canja da hannunsu. Shikenan, wanda ya jangolo shi ya jangolo wa kansa. Tunda Allah ya nuna mana hanya, ga hanyar da za a bi a tsira a addini, ga hanyar da za a bi a tsira a rayuwa, ga hanyar da za a bi a tsira a ɓangaren harkoki na yau da kullum. Ba abin da ba a yi maganansa ba a cikin Ƙur'ani da sunna da bayanan ijma'in malaman sunna, komai an yi bayaninsa. Saboda haka in ana neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, a bi waɗannan ƙa'idoji. Rashin binsu saboda wani wayo na duniya, saboda ilimin wasu Yahudu da makamantansu, baƙaƙe da farare, idan an bar na Allah an yi nasu, to na Allah ne gun cin, nasu kuma gun faɗuwa ne, ko yanzu ko an anjima. Wannan ita ce gaskiyar magana. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya kaddara shugabanmu da tura malamai taron Kaduna don saboda damuwoyinmu, taron da hukuma ta shirya saboda a nemo bakin zare, amma bakin zaren fada ma a fili yake, wanda bai gano shi ba shine yake ce a nemo shi. To tunda yake mutanen da yawa wasu ba su gano bakin zaren ba, amma mu mun daɗe da sanin bakin zaren don malam ya sha faɗa mana. Wallahi bakin zaren iya nan a fili. Kuma shi bakin zare da za ka samu irin zaren nan na ko na kaɗi na da, ka same shi a jikin mazari, idan ka kama bakin zaren, idan ka ja har ya ƙare ba zai ɗinke ba. Haka kuma irin zaren da ake ɗinkin zamani da shi, ko ɗinkin hannu ko ɗinkin keke, in ka kamo inda bakin yake, idan ka dinga ja sai ya ƙare ba zai ɗinke ba. Amma in ka zo ka yi kwatanci faɗi, to ya dinga cikurkurewa kenan, ba zai warwaru ba. Saboda haka sai ka ga abin da za ka samu ba shi da yawa. Wallahi bakin zare a gun musulmi ahli sunna, bakin zare a fili yake. Kawai a koma maganar Allah a dunkule kenan. Idan an koma maganar Allah, ɗa zai yi rashin ladabi ga mahaifansa? In an koma maganar Allah, ɗa zai yi rashin kunya da yayunsa da ƙannansa da baffaninsa da kawunansa? In an koma maganar Allah, ɗa zai yi rashin kunya ga maƙwabtansa? Zai yi rashin kunya ga abokan babansa da ƙawayen mamansa? In an koma maganar Allah, ɗa zai raina shugabansa? Shugaba na anguwarsu da na garinsu da shugaba na jiha da shugaba na ƙasa, in an koma maganar Allah, ɗa zai raina su? In an koma maganar Allah, yaro zai lalace, ya yi shaye-shaye, ya sace awaki da kaji? In an koma maganar Allah, yaro zai yi karatu ko ba zai yi ba? Iqra, Allah ya ce, kuma bismi rabbika alladhi khalaq. In an koma maganar Allah, yaro zai yi sana'a ko ba zai yi ba? In an koma maganar Allah, yaro zai zam mai amana ko ba zai zama ba in an bashi aiki? In an koma maganar Allah, yaro zai zam mai gaskiya ko ba zai zama ba? Kai ta faɗa, kai ta faɗa har ka gaji, in an koma maganar Allah komai yayi. Ina gaskiyar magana. Saboda haka ashe bakin zaren a fili yake. Kawai wurin gano a kama bakin zaren shine wasu ba su gane ba, amma alhamdulillah mu kan malam ya daɗe da samu akan hanya. Saura ma Allah ya sa kowa ya bi. Da aka zo ana kwamatalar matsaloli a Boko Haram ko Mai Tatsine da aka yi a Kano a 'Yan Awaki, ko a Bulunkutu a Maiduguri, ko a Jimeta a Adamawa, ko a Gombe da sauran wurare, aka kakkashe mahaddata Alƙur'ani saboda sun ce su a wurinsu Kala Kato ne. Duk littafin da ba ƙur'ani ba wani ƙato ne kawai ya faɗa. Ma'anansa kenan wai. Shi Buba Marwa, Muhammadu Buba Marwa Mai Tatsine da ya zamani a Kano, aka ce ba gane ba, jama'a suka yi ta bashi goyon baya, aka ce hadda manya wai a lokacin. Ba gane ba, wai yana ba su magani. Haka aka ce, an faɗa lokacin kwamitin bincike na Justin Inyagulo. Komai ai ta faɗa a rediyo. Rediyo Kaduna lokacin. To, wannan ya yi tasiri ya sa aka yi ta kashe mahaddata ƙur'ani. Ashe Yahudawa suka turo shi. An sha faɗa, an horar da shi a wurare daban-daban, ya zo ya yi wannan aikin. Kuma ya yi. Ana tafiya, ana tafiya, an yi bincike, an sa hukuma Justin Inyagulo, aka yi ta kaiwa shaida manyan malaman sunna, a Sheikh Abubakar Gumi, a Sheikh Ismail Idris, mai martaba, mai alfarma sarkin musulmi, wanda kafin ya zama sarkin musulmi a lokacin Dasuki shine sakataren JNI a lokacin, ya suka tafi da Sheikh Gumi suka ba da shaida. A wannan hukuma ta Justin Inyagulo aka faɗi abin da zai kare abin nan gaba. Matsalar mu ita ce komai sai an yi masa kwamiti. Ai kwamiti ba laifi ba ne, ai don a gano menene sanadi, suwaye suwaye suka haddasa abin, me wanne hukunci za a yi musu, sannan abu na gaba me zai hana faruwarsa nan gaba. Ba shine kwamiti ba? Amma da aka yi na Kano ɗin, ai bai hana a yi na Maiduguri ba, bai hana a yi na Jimeta ba, bai hana a yi na Gombe ba. A'a, to ina kwamitin an yi aiki da shi kuwa? Shawarwarinsu. To ana nan ana tafiya sai ga Boko Haram. Ko ba haka ba shi ma? Aka zo shi ma ya ɗau salo.
Ya nemi, ai an sani su ‘yan tatsi ne, makamai suka nema suka ɓaɓɓoye, amma da yake gidadawa ne a lokacin, kwari da baka ne da takwabi da sanda suka yi dinga dukan mutane. Amma waɗancan a Maiduguri da aka faro Boko Haram, ai bindigogi suka ɗebo, kuma shugabansu ya ce su yi jihadi. Haka aka yi, nan ma aka gama, aka kashe waɗanda aka kashe, aka kafa kwamiti. Nan ma aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka ce gashi nan. To, ana tafiya, ana tafiya, ya rikide ya zama ta'addanci, ya zama satar mutane, ya zama satar dabbobi, ya zama masu neman kuɗin fansa. Me bai zama ba? Ana tafiya, ana tafiya, amma fa mu duk abin da ake yin nan, malaminmu ya nuna mana bakin zaren. Wallahi, ana tsakiyar wannan abin, ya ce jama'a mu tafi wa'azi Maiduguri. Ina aka rama kan nan? Ya ce Maiduguri. Sai ya ce kuma kar wani ya yadda ya ce kar mu je. A wallahi talaka ya faɗa, kar wani ya yadda a cikinku ya ce kar mu je. Maza. Wani zai yi magana, wani ce ina je ba ta za ka ce kar a je ba ko? Ko ni kaɗai sai na je. Wallahi talaka ce ta wala fa. Haka yake ko ina. Ya yi rubutu, ya rubuta littafi. Ana tsakiyar Boko Haram a Maiduguri. Nan da muka ce za mu je, akwai masu babu aron tireloli a sayan agaji. Wallahi suka ƙi bayarwa. Mai, ina za a je? Maiduguri. Mai ne? Wallahi suka ƙi ba da tirelolinsu. Ina tunawa, ban manta ba. Allah ya sa lokacin muna da tirela. Wallahi da ita aka je sabuwa. Wallahi. Wanda suka je sun sani. Wanda suka shiga motar sun sani. Yawwa. Aka je, malam ya ciro littafinsa aljihu. Ya karanta, ya ce boko halal da sunan Allah. Aka yi wa'azi lafiya, aka gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Don Allah ake yi. Da wani abu a zuciyar malam sai Allah ya mana jarrabawa. Da wani abu wanda ba manufarsa ba. Ku duba, aka yi wannan. Bai ji tsoro ba, bai fasa ba, bai musanya ba, bai canja ba. Har yau iyakai. Wai idan Allah kenan. Allah ya ba mu ikon kwaikwaya. In lam takunu mithlahum fatashabbahu. Kowa da baiwar da Allah ya masa. To ana tafiya, sai aka zo aka ce to yanzu ƙasar ma a kawo mata matsaloli iri-iri. Aka ce to masussuka, Allah ya kai shi masussuka. An san masussuka ko? To, ya zo ya ce shi ma taɓi ne, amma bari ya canja abin suna don an san taɓi ne ɗin abin da ya same su. Ya ce sunansu Alƙur'aniyuna kaziban wa zura, wasu ne mutanen ƙur'ani. Duk abin da bai zo a ƙur'ani ba ƙarya ne, ba za su yarda da shi ba. Kuma duk duniya ta Ahlus sunna da jama'ar musulmi sun tabbatar da cewa ba yadda za a yi addini ba sunna, ba ijma'in malamai, wani lokaci ma ba kiyasi, ba zai yiwu ba. Waɗannan huɗu ittifaƙin malaman sunna cewa dole in kana so gane abu halal ne ko haram sai ka tafi littafin Allah. Shine number one. Idan an samu a littafin Allah, shikenan an wadata. Idan kuma ba a samu bayani dalla-dalla ba, sai a koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an samu an wadata, in ba samu ba sai a koma shin akwai magabata da suka yi taɓa yin ijima'i akan abu kaza? In an samu an wadata, in ba a samu ba sai a tafi kan kiyasi. Saboda wani abu irin kama da haka Ya faru, sai a ce to yayi kama da shi, fa'tabiru ya ulil absar. Shine kiyasi. Waɗannan huɗu ittifaqan kuma dole a bi su a jere. Sauran istihsan, istishab, shar'u man qablana, madhhabu sahabi, saddu zari'a, al'urf wal ada da sauransu. Akwai malamai wasu sai a gabatar da wannan, wani sai a gabatar da wannan, amma hudun nan dole haka za a bi su a jere ittifaqan. Sai ce shi a cikin hudun ya zubar da uku, ɗaya zai ɗauka, kuma ya manta wannan ƙasa fa ta Najeriya, musulunci fa ya zo fa ya daɗe fa, ba wai sabo ba ne. Kuma da Allah taimake mu da ya zo ɗin ya zo tacacce, kuma ba da takwabi da kwari da baka ba. ‘Yan kasuwa suna fatauci, Larabawa musulmi suna fataucin su kawo kaya a nan su sayar, in sun gama sayi abin da ake da shi a nan su kai ƙasarsu. Kawai aka ga suna sallah. Me kenan? Sai sallah kenan. Aka ga masu sallan nan suna da tsafta, suna da rigunan su dogaye, ba irin na bature mai iya kunkumi ba, ko gajeren wando ba. Shikenan aka zo sai ana mu'amala da su, ana saya, ana sayarwa su, sai aka suna da gaskiya, sai ga ba sa cin riba, ba sa rantsuwar ƙarya. Sai aka ga mu'amala da su, in suka baka bashi suna maka sauƙin mu'amala, idan ma ka ba su bashi suna da sauƙin mu'amala. Sai ce wannan fa abin da suke yi na sallan nan kai abu ne mai kyau, saboda halinsu mai kyau ne. Abin da ya faru kenan fa. Wannan ma shi ya sa da bature ya zo daga baya, ya zo da gajeren wando yana fitsari a tsaye, yana kashe sarakuna, yana kama wasu ya ɗaɗɗaure. Ana kai sarkin musulmi a Tahiru a Burmi a nan, kabarinsa yana nan. Sai aka ƙi yadda da shi don bai zama irin larabawan can ba, da dogo rigarsu suna sallah, suna gaskiya, suna amana, suna kaza. Sarakuna da yawa sun ƙi yadda da bature, amma wasu ya kashe su, irin sarkin musulmi Alu, wanda aka kai shi Lakwaja, a can kabarinsa shi kuma yake, headquarters a lokacin a arewa. To wannan yadda musulunci ya zo Najeriya kenan tacacce ta hanyoyin nan guda biyu, ɗaya ta hanyar Kanin Borno, ɗaya ta hanyar Kano. Ta Kanim daga Tripoli Libya, Fezzan, Chadi, Borno. Ɗaya daga Tunis, Timbuktu, Niger, Kano. Haka musuluncin ya zo fa. Wannan shi yake rubuce a littafan tarihi. Aka zo a sai bare-bare sun girmi sauran a musulunci. Don ƙari na 11, sauran kuma ƙari na 14, haka yake rubuce. Amma shi musulunci wanda ya kama ai duk ɗaya ake. Ko ba haka ba ne jama'a? Wanda ya kama ya riƙe, al-islamu ya jubbu ma qablahu. Shikenan. Ka shigo yau, eh, wani ya shiga yau ma bai sallah bai ko bai shiga aljanna. Eh, daga shigarsa kawai Allah ya karɓi ransa. Bai komai ba na musuluncin banda kalmar shahada da yadda da musuluncin. Ya mutu ya shiga aljanna. To ba dai kai da ka daɗe saboda kar ka karaya, ni ma ban karaya ba. Kar kowa ya karaya, wanda duk yake so ya shiga aljanna ya riƙe abin da hannu biyu, banda bid'a, banda shirka, banda duk miyagun ɗabi'u, miyagun al'adu, banda zalunci, banda ƙarya, banda hasada, banda kushe, banda saba mahaifa, banda kisan kai. To musuluncin nan ya zo mana fiwa. Allah ji kan Sheikh Usman ibn Fodiyo da almajiransa da ƴaƴansa da ƴan uwansa. Aka yi ta gurɓata musuluncin daga baya.
bayan ya zo kyakkyawa da shi. To Allah ya kawo shi. Dama Allah subhanahu wataala, hadisi ya tabbatar mana cewa tunda manzanni sun kare ba manzo, amma kowace shekara 100 Allah sai ya turo wani bawan Allah ya sabunta addinin. Muna kyautar zaton Shehu Usman ibn Fodiyo yana ciki. Ya zo ya rugurguza bid'a, kuma ba da baki kawai ba, yayi rubutu. Muna godiya ga Allah, gaskiya manyan malaman Sokoto da jami'ar Dan Fodiyo a Sokoto suna aiki, suna girgije littafan Shehu Usman Dan Fodiyo, suna rubutu, suna fassarawa da Turanci da Hausa. Wanda Larabci yayi, ko ba Larabe bane. An ce koyi Larabci ka ce kai wai da wuya. To Shehu Usman Dan Fodiyon rubutunsa duk kaɗan ne wanda ba Larabci ba. Ba Larabe bane, in faɗa maka. Daga cikin littafansa mashahurai, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah. Kai ka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Yasa wasu ƴan ɗariƙun sufaye sun tsani littafin, wai yayi kama da Izala, kuma abin da yake cikin haka ne. Babin farko a wannan littafi, bayanu haddil kitabi was sunna wal ijma'. Bayani menene iyakar Qur'ani, ma'ana menene Qur'ani da abin da yake karantarwa, mecece sunna, hadisai, menene ijma'i. Babin farko na kitabu Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a da Sheikh Usman yace, da kuma dalilai da aka samu na tabbacin waɗannan. Ya bayi bayanin Qur'ani, yace huwa kalamullahi almunazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lil ijazi bi suratin minhu. Qur'ani shine littafin da Allah ya saukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake mai gajiyarwa. Ma'anan gajiyarwa, ba wanda ya isa irinsa, kamansa ko surori 10 ko sura ɗaya ko kalma ɗaya kama da Qur'ani ba wanda ya isa yi. La ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Shehu Usman ya faɗi wannan a littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Yace sunna kuma ita ma ya kawo dalilanta na cewa shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikinsa da kuma tabbatarwarsa. Wannan shine tarifin da kowa a cikin malaman ahli sunna suka yi wa hadisi, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faɗa, ku yi kaza, ku bar kaza. Abin da ya aikata, abin da aka aikata a gabansa bai hana ba, duk mai kyau ne, shine sunna. Shehu Usman yayi wannan bayani a babin farko na littafinsa. To jama'a, Shehu Usman ya yadda da sunna ko bai yadda da ita ba? To ya yadda da sunna, ya yi aiki da sunna, ya tabbatar da sunna. Ya kawo bayanai na ayoyin da suke tabbatar da wajibi ne a bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace alaikum bi sunnati, annabi sallallahu alaihi wasallam yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajidh. Ina horonku da bin sunna, sunna ta inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai san Qur'anin bane, Qur'an da aka saukar masa, yace ku bi sunnata, ku bi sunnar khalifofi na shiryayyu, ku cije da turaman haƙora, kar ta subuce muku. Ai tana subuce wasu kam. Yanzu shi musussuka, Allah ya sussuka shi. Muna mace Allah shirye shi, ko ba haka ba? Ya fi ai sauƙi sauƙi ko? Allah shirye shi, Allah sa ya gane. Sai ya kawo bayanai da suka shafi cewa wato wa man yushaqiqir rasula Min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man shaqqi rasula, wanda duk ya saba manzon sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shirya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa bata, wa nuslihi jahannam, in ba gane ba za mu shigar da shi jahannama, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni. Allah kare mu. Shehu Usman ibn Fodi wa tagammadahu Allah bi rahmatihi ya yadda da Qur'ani da shi yake aiki, sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahihai da su yayi aiki, ijma'in malaman sunna da su yayi aiki, qiyasi da su yayi aiki. Shehu Usman ibn Fodiyo ya kafa wannan daula ta Gombe, ya kafa waccan daula ta Kano, ya kafa waccan daula ta Adamawa, ya kafa waccan daula ta Bauchi, ya kafa waccan daula ta Jama'are, ya kafa waccan daula ta Misau, ya kafa waccan daula ta Azare, ya kafa waccan daula ta Hadejiya, ya kafa waccan daula ta Gumel, ya kafa waccan daula ta Kazaure, ya kafa waccan daula ta Katsina, ya kafa waccan daula, ya kafa waccan daula, ya kafa waccan daula. Shehu Usman duk almajiransa ne. Ban faɗi nan garin ba ne? Wani ya ce ga Buba Yero. Jama'ar musulmi, waɗannan su fa musulunci ya kafa su, kuma bisa koyarwar Shehu Usmanu. Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu gaba ɗaya. Amma tafiya ta fara nisa, wasu sun fara zuwa suna cewa za su raba kan al'ummar. Wai yau Usmanu ma ɗan mulkin mallaka ne wai. Shi ma zama bature kenan ko? To bature ma ba ku yarda da shi ba ne? A gashi nan ba ya kakaba mana abubuwan da yake sa mana matsaloli ana ta bi a duniya. To shi zai Usmanu musulunci ya kafa, ba kabilanci ba, ba bai kafa mulkin mallaka ba, ya kafa addinin musulunci da jaddada shi. Saboda haka wasu muryoyi da suke tashi yanzu ana la'antar su, Allah ya sa su gane cewa suna so su ce sai Usmanin ma menene a kurma mashi ashar.
Amin malam. Allah.
Eh, wai dan a raba kan mutane. To wannan abu shi ita dan wato abu a Najeriya kun ga fa ku duba shi dan tatsinin ba a hankali ya fara ba. Mutum nawa dubu nawa aka kashe. Dan Boko Haram din ba a hankali ya fara ba, mutum nawa dubu nawa aka kashe. To wannan ma wannan kan ma da ake ganin sai ya shiga kowanne gida kenan. Ah, to wanne gida ne babu zuriyar Shehu Usmanu? Ai matsalar da za a samu kenan. Abu diddigi, abu diddigi, in dai gida ya kai gida. A ce babu wannan zuriya za a sha wahala. To saboda haka in ka fara, in faɗin za ka yi da wanne ɗaki za ka fara a gidanka ɗakuna huɗu. Ta wanne ɗaki za ka faro faɗan? Allah kiyaye mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.